هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تخشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.
Shawarwari kan hanyoyin da za a bi wajen samar da mafita. Muna tattauna akan abubuwa da suka shafi tattalin arziki, tsaro, zamantakewa da sauran wasu abubuwa makamantan haka, wanda mukan ba da dama wato ba da shawarwari domin a samu a kai ga tudun mun tsira. Kamar yadda muka saba, insha Allah muka gayyato ƙwararru masu fashin baƙi sannan masu kishi da neman mafita akan duk wani abu da za a iya cewa ya taso. Shi ya sa ma a yau wato 12 ga watan Jumada Ula bayan hijirar halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara ta 1446 da ta zo daidai da 13 ga watan Nuwamba na shekara ta 2024. A cikin shirin insha Allah za mu tattauna ne akan yawaitar barace-barace da muke gani a wasu birane, ba wai jihar Kaduna kawai ba. Mun san cewa a baya akwai abubuwa da dama da suka faru, duk da cewa sun biyo bayan abubuwan da suka faru bayan corona, inda tun a baya akwai shirye-shirye da za a iya cewa gwamnatocin baya sun ɗauko na batun inganta harkokin abin da ya shafi almajirci, wanda almajircin nan dai an fi danganta shi da inda aka fi samun mutane waɗanda suke barace-baracen kamar yadda aka faɗa. Duk da cewa wasu masu ruwa da tsaki suna ganin cewa yawanci waɗanda suke barace-barace a yanzu ma ba almajirai ba ne. A shekara kamar ta 2023 mun ga matakan da wasu gwamnatoci suka ɗauka, misali gwamnatin jihar Borno da ta tabbatar da cewa ta hana barace-barace a tituna da ke faɗin jihar. Mun ga na jihar irin na jihohi irin Nasarawa, mun ga Kwara, mun ga abin da shi mai alfarma sarkin musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar ya faɗa a shekara ta 2017, inda yake magana akan cewa wato barace-barace ba addinin musulunci ba ne, da sauran wasu abubuwa da dama, wanda wasu suke ganin cewa akwai buƙatar a ɗauki matakai da suka kamata, yayin da wasu ke cewa to matuƙar za a ɗauki matakai sai an koma turren gini turren zane, domin sai an samo mafita akan irin waɗannan abubuwa da suka faru. To daga cikin ko in ce wanda muka gayyato domin tattauna da shi akan abin da ya shafi hakan, mun duba ne mun ga irin ƙoƙari da yake na ganin an inganta wannan ɓangare sannan kuma an magance ita wannan matsala musamman akan abin da ya shafi barace-baracen. Kuma ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa muka ga dacewar kasancewar shi a ɗakin mu na da shirye-shirye a yanzu, bibiya da kuma dubi akan karatu da yake da sauran wasu abubuwa, har da shafukan sada zumunta, mun ga bidiyo da ke yawo inda ya haɗu da waɗannan almajirai ya tattauna da su da kuma yi musu wani abu tare da ba da shawarwari da sauran wasu abubuwa. Na san na yi ta ba da misalai, kuma misalai na mai sauraro da ke gida tabbas ya san cewa ɗakin mu na shirye-shirye a yanzu bisa kwatance da na ba da ya san wato muna tare ne da shahararren malamin addinin musuluncin nan wato Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, wanda muna ɗakin yaɗa shirye-shirye da shi a daidai wannan lokaci. Malam, barka da shigowa ɗakin yaɗa shirye-shirye.
Barka, wa alaikum assalam.
To kamar yadda na yi matashiya a cikin shirin insha Allahu, a farko za mu ji a matsayin ko in ce a mahanga ta addini, menene illa ko kuma matsayar barace-barace a kan abin da ya shafi musamman irin abubuwan da suke faruwa a yanzu? Mun ga yadda abin yake yawaita, mun ga kiraye-kiraye da hukumomi suke yi ciki har da wasu gwamnatoci ma, mun ga abin da ministan babban birnin tarayya ma ya faɗa a baya wanda ya haifar da cece-kuce da sauran wasu abubuwa makamantan haka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. To gaskiya wannan matsala
Na'am.
ba za a iya dunkulewa a ce ga hukuncin musulunci kan ta kai tsaye ba, domin abubuwa ne suka shiga cikin juna da yawa.
Na'am.
Barace-baracen nan da muka ga yaran nan na yi a kan titi, ko wurin gidan mai ko wani abubuwa ko kasuwanni. Yara ne sun fito yin kalaci bayan wataƙila tun asuba Suna karatu wurin malamin su karatu allo. Ko sun fito neman abincin rana ko neman abincin dare. Saboda haka raba almajiranci da bara ba zai yi ba. Domin malami ne yana zaune, an kawo mai ɗalibai ya karantar da su daga ko'ina a jihar Arewa. An ma uwaye sun kawo mishi cewa ga ɗana, ga kaza, ga kaza, ka koyar da shi addini ko wani shi Qur'ani. To kuma bai iya riƙe waɗannan ɗalibai. Saboda haka su ne za su je su yi bara su ci abin da haka abin ya taso tun tarihi a ƙasar Hausa haka take. Babu matsala da, domin da duk mutumin da ya ji almajiri ya zo gida, to ya san cewa yana neman abin da zai yi buɗe baki, abin da zai ci ya koma karatu. Har mutane ma suna ba su abin da ya rage na abinci da abin da sauransu. Ba sa ƙyamar su. Amma yanzu me yake faruwa? Duniya ta canza. Yaran nan wato ana gitta su zuwa ga shiga ɓarna a cikin ƙasa. Na ɗaya, sannan kuma mun san cewa akwai masu kama mutane domin suna neman wani ɓangare na jikinsu. Imaninsu cewa yana za a yi wani sihiri ko wani abubuwa da abubuwan da na ƙarya da sihirce-sihircen ƙarya da mutane ke imani da shi.
Na'am.
Sannan kuma ɓarayi ko kuma wannan ƴan ta'adda. Domin ɗan ta'adda in ya samu almajiri har dai wanda ya ƙosa, zai ba shi abin da gwamnati ma ba ta iya ba shi. A ba shi bindiga, domin da duk mai riƙe da bindiga, ɗan sanda ko soja, yana da girma da daraja a gurin mutane, ana tsoron shi. Yau kuma wanda kake tsoro kai ma an baka bindiga sai ka ga mutane su fara tsoron ka. Domin wannan a ilmin nafsa ke. Ana ganin ka wulaƙantacce, ana jefo maka ɗan biredi a mota, ana jefo maka ɗan kuɗi a mota, sai ga shi ka wayi gari ga wasu sun haɗa kansu, sun yi ƙarfi, sun yi bindiga, su baka bindigar nan da kake gani a hannun ɗan sanda da soja. Su baka kuma kuɗi, kuɗin da ba za ka taɓa a rayuwarka tunanin samu ba. Sai ka shiga hanyar ɓarna. To kaga a yanzun nan kenan wannan tsarin nan da aka san shi tuntuni, wanda yake tsari ne na karantar da yara addini, yanzu kuma ya juya ya zama tsari ne na taimakawa ta'addanci a cikin ƙasa. Ashe kenan duk masu hankali ya kamata su ga yadda za su raba almajiri da bara, yadda za su raba almajiri da kuma shiga cikin miyagun hali. Ta yaya? Mutane da yawa, zan iya cewa ɓangare uku su suka fi laifi a cikin wannan al'amari.
Na'am.
Saboda haka in ka tambaye ni hukuncin musulunci, zan ce a yanzu ya zama haramun mutum ya kai ɗan shi wurin wannan malamai da sunan zai yi addini, domin ko Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ingantacce yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan ku makiyaya ne, kuma kowa za a tambaye shi abin da aka ba shi kiwo. Uba makiyayi ne, Allah zai tambaye shi game da 'ya'yan shi. Uwa Allah zai tambaye ta game da ɗanta. To ka ɗauki ɗanka ka kai shi inda abincin safe ma bai da shi, sai ya fita bara a cikin wannan zamanin wanda yake bayan ma haka ana lalata da su. Da yaran mazan da mata duk ana lalata da su, ana iya abun nan da su. To ka je ka jefa ɗanka cikin halaka, to kaga wannan ya zama haramun. Amma a da lokacin da duniya tana kwance lafiya kuma abin da tsari ne wanda yake yana taimakawa uba ɗan shi je ya karatu, shi kuma je gona da manyan 'ya'yan da suka ga sun yi ma irin wannan tsari. Ko ƙarshe ya fitar mana da al'umma wanda yake tana da tsafta. Saboda haka a da ɗin ba za a iya zargin su ba, amma a yanzu abin ya canza.
Na'am, malam, wasu za su ce duba da cewa cikin kwanakin nan musamman irin yadda abubuwa suke faruwa, kuma ga irin ku da ke gudanar da bincike da mu kanmu da muke fita domin gane ma idonmu, za ka ga barace-baracen sun ƙaru. Idan ka fita duk wasu wuraren cire kuɗi, wuraren abinci na ƙayatarwa, na wuraren da ake ajiye motoci da sauransu, za ka ga waɗannan yara, a wani lokaci har da iyaye mata ma suna tura su. Kuma abin takaicin shine za ka ga har Dare wajen 11 ko kuma sama da haka.
Za ka su. To wannan shi kuma wani abu ne daban. In dai wannan bara ne, ai kusan kowa ɗan dai arewa mabaraci ne yanzu.
To.
Yanzu wani sabon bara yake yi.
To.
Kullum na tashi sai na ga an bugo an turo min mai message na bara. Bara ko bara sosai yanzu a waya ke yi. Domin talauci. Yani mutum ma'aikaci ma ya albashin shi ba inda zai kai shi. Sai ya haɗa da wata dabara, in ko ta halal ko ta abin da kafin ya iya riƙe kanshi. To yaya kuma muke maganar mutanen da daman su ba su san gwamnati ba? Gwamnati ba ta san su ba kai. Ba abin da ake musu, ai dole sai bara. Wannan kuma ɓangare ne na rugujewar tattalin arzikin ƙasa da ya zo mana da wannan mugun siyasa da aka yi. Wayannan shekaru da suka ƙare. Shi ya kawo wannan lalacewa da ƙaruwan almajiran.
Wani zai ce menene illan hakan, duba da cewa kamar yadda na faɗa cikin dare har wajen 11 na dare ko sama da haka za ka ga wasu ma yara a titi suke kwana.
To zai Ko abincin dare ba su ci ba. Ko abinci cikin irin sanyin nan ka ce yaro yana kwance baya na kan gada ko yaro na kanti wani wuri haka. Al'amarin ya wuce ya wuce. Shi yasa muke gani yanzu lokaci ya zo a ce to ina matsalar take a gyara. Yanzu maganar gyara muke yi. Matsalar ina take? Ni na ganin matsalar nan tana wurare uku.
To.
Na farko, iyayen yara. Dole sai an ilmantar da su haƙƙin yara a kan wuyansu yake. Sannan kuma yanzu duniya ta canja. Duniya ta canja, ba irin da ba ne ka tura ɗanka. Yanzu duniya ta canja, in ka tura ɗanka cikin duniya, dan suna cewa wai ɗanka duniya ta so shi. A da in ka riƙe ɗanka, ba da wai in ka riƙe ɗanka ba kana abun nan, to duniya za ta ƙi shi. Amma in ka sake ba ka so shi, sannan duniya za ta so shi. Abin da muke cewa uwayen dole sai an yi campaign an wayar da mutane. Hankali a nuna musu ɗan ƴaƴan nan naku nan fa wallahi amana ce, Allah zai tambaye ku ran tashin kiyama. Yanzu kuma ba lokacin ka sake ɗanka ba ne. Ɗanka in zai yi karatu allo ya yi a gabanka. Domin ka ciyar da shi, ka tufatar da shi, ka ba shi muhalli. Kada ka rabu da ɗanka. Ɗanka Allah zai ɗauke maka lokacin da ya balaga, ya mallaki kanshi, ya mallaki sana'a, kuma ka koya mishi sana'ar da zai riƙe kanshi. To kaga uwaye su suna da wannan laifi, dole kuma sai an yi campaign sosai sosai a wayar da mutane cewa su ga ƴaƴansu. Bayan haka kuma gwamnati.
To.
Gwamnatin nan ta tarayya, gwamnatin nan ta jiha da kuma local government. Gwamnati abin da ya kamata ta yi doka. Duk mahaifin da ko uwayen da aka kama ɗansu yana bara, to ga hukumar da za a musu. Na yi wannan doka. Ba wanda zai yarda 'yan sanda su kama ɗanshi. Saboda zai riƙe ɗanshi ya hana su bara. A ce kaga ana buƙatar dokar nan. To amma akwai ƙungiyoyi masu ƙoƙarin taimakawa irin wannan almajirai. Cikinsu akwai wata ƙungiya da ake kira Center of Educational Support for Out of School Children. Jami'anta sun zo sun same ni. Sun ce suna jin 'yan siyasa, gwamnoni da sauransu suna batun a yi doka. Wannan doka, yanzu an yi doka za ta bi gari gaba ɗaya cewa an hana bara, bara kamar yadda kace ya faru a Yobe. Wato haka ya zama Nasarawa ko?
Akwai Nasarawa, akwai har Kwara ma.
Har Kwara. Ai ka ga yanzu to in an yi haka in sun samu 'yan siyasa sai su ce a za mu taɓa wannan al'amari ne. Sannan ya ci gaba da tafiya. Yanzu gwamna ya zo ya ce zai yi wani abu ya taimaka a gyara asibiti, a gyara sai kuma wasu su tashi su ce a waɗannan almajirai. Wato ai almajirai ya kamata a hana su bara. To za a ce islamiyyoyi a taimaka ta boko. Sannan kuma yawancin mutanen da kuma suke wannan hakan, in ka je ka duba 'ya'yansu su ma fa ba almajirai ba ne, ba su almajiranci ba. Yanzu abin da ake kira a inganta waɗannan makarantu, a inganta su, ba ce a hana mutane zuwa ba, a karatu allo ba, a inganta karatu. Kuma an samu ma wani shugaban ƙasa wanda ma ba ma musulmi ba, abin mamaki, an ce ana tsammanin wai za a sai ya ce ya ta a Wadata. Ya tashi ya gina irin waɗannan makarantu na almajirai wajen 150 a arewa gaba ɗaya. Bayan ya gina ta yana tafiya shi kenan aka watsar da harkar.
Kenan gwamnati na iya taimakawa ta wurin yin doka kuma ta wurin yin makarantu, domin an ce makaho ba ka sake mai talla sai ka ba shi kuɗi.
Mm. Mm.
Ba za ka iya cewa su bar a watsar da su ba, a gyara musu, a inganta musu, a ba su littattafai.
Mm.
Duk waɗannan jihohin da suka yi wannan doka na hana bara, kamar yadda aka ce Borno da Nasarawa da Kwara.
Mm.
Yanzu ga shi ma su wannan ƙungiya ta je ta yi dirasa na yawan almajirai da ke yawo a hanya da ƙasashe, sai muka ga cewa Kwara ɗin nan ta fi ƙaranci, domin a Kwara sun karɓi wajen 141,000, Nasarawa kuma 204,000, sannan Borno 226,000, kun ga adadin su zai yawa.
Mm. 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 Mm.
Amma ƙasashen jihohin da suka fi yawa an ce jihar Bauchi.
Yawa. Mm.
Jihar Bauchi tana da wajen miliyan 1 ɗari biyu da casa'in da shida 1,800.
Za a yi wannan. Mm.
Wannan duk ta fi yawa a cikin Borno.
Mm. Mm.
Inda ake da ta biya 800,000.
Mm.
Sannan Katsina da yake da Kebbi, sannan Katsina, wayannan jihohin nan Zamfara, Kebbi, Katsina da Kano.
Mm. Mm. Mm.
To abin ya nisa.
Mm.
Sannan Jigawa da Kaduna, duk wayannan duk suna da
Mm. Mm. Kaduna nata ma 600.
Kaduna ma 661,000.
Mm.
Kuma a cikin kenan doka tana da ga sunan jihohin da suka yi doka a adadi.
Mm. Mm.
Sun yi dokan da aka ce duk wanda almajirin da aka ga yana bara to iyayen shi sun shiga uku.
Mm.
Yanzun nan za a yi masa. Sannan kuma iyayen da suka riƙe 'ya'yansu, gwamnati ta je ƙauyukan da garuruwan ta yi musu makarantu mana, haƙƙinsu ne a yi kuɗin nan da ake yawo ana biki-biki ana abubuwa ɗin nan, ai su ma suna da rabo a ciki. A gina musu makarantu, a gyara musu muhallinsu.
Mm. Mm.
In gwamnati za ta yi haka, insha Allah za ka ga an yi maganin wannan abu.
Mm.
Sannan ɓangare na uku bayan gwamnati shine su malaman kansu. Ya kamata a ƙididdige su duka, malaman tsangaya duka.
Na'am.
Na ɗaya, gwamnati ta san su, a nuna musu dokokin yadda za a yi kakka yadda matsalar kana malamin tsangaya a nan Kaduna ka yadda ɗalibi ya zo maka daga Katsina ko Kano ko abin nan.
Mm.
A'a. Ai sun san juna, ka aika shi zuwa wurin wani malami wanda ke kusa da su. To su ma malaman dole a ilmantar da su, sannan kuma a yanka musu albashi.
Na'am.
A yanka musu albashi. Domin hidimar da suke wa al'umma. Kula da al'umma addini. Domin ko duk da yake muke ganin wa arewan nan muna da tsafta ba a inda ba a karatu addini ba.
Na'am.
Akwai tsafta. Domin misali karuwanci.
Mm.
In ka je kudu da ba sa karatu islamiyya ya fi muni a kan arewa.
Mm.
To haka abin da za ka ga cewa eh, karatun nan fa yana da wani gyara halayen mutane wanda yake in ba a yin shi kuma al'umma za ta faɗa cikin wani hali. Saboda haka hukuma ta shigo, in dai wayannan mutanen uwaye, gwamnati da su kansu malaman, in dai an sa ido a kansu kowa aka ba shi doka da yadda za a yi al'amura, to insha Allah za a samu shawo wannan al'amarin.
Mm. Na'am. Malam, wasu za su ce ƙila waɗannan jihohi da muka gani da muka lissafo a baya, su Borno, su misali Kaduna, Nasarawa, mun ga Kaduna ma a baya mun ga lokacin da aka gabatar da dokar hana barace-barace da tallace-tallace da wasu jihohi dai makamanta haka, za ga dokoki idan aka sa ba sa tasiri.
Nasarawa. Abun nan ɗinta kula da ita ai ba za ta yi aiki ba.
Mm.
Amma in an sa 'yan sanda sosai da vigilante da sauransu suna kama almajirai kuma ana hukunta su, zaka ga abin ya yi aiki.
Mm. Mm.
Rashin hukunta masu laifin ne shi ne ba a yi.
Mm.
Shi ya kawo haka. Kuma kamar yadda na ce, abin da ke akwai wasu a cikin mu, wato malamai wanda ba su gane al'amarin ba, su suna ganin kamar faɗa da addini ne. A'a, ba faɗa da addini ba ne. Ai yanzu addini ne ma ya sa dole a tsaya a kula da su, a hana bara.
Mm.
Na dai ɗaya bara. Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi ingantacce yake cewa mutum ba zai wuce ba yana tambaya yana bara har sai ya zo ranar tashin kiyama babu nama a fuskar shi, wato zai tashi ƙwarangwal.
Mm. Mm.
Duk mutane na tashi da nama a fuskar su, amma shi zai tashi ƙwarangwal.
Na'am.
To kaga kenan a addini ma bai yarda da bara ba. Abinda addini kawai ya yarda shi ne in mutum Yana da buƙata, an halatta mishi da ya tambaya ma mishi wanda Allah ya ce wa amma sa'ila fala tanhar. In mutum yana tambayar ka, sa'ila ne zuwa ya roƙe ka wani abu, ya roƙo abu, to ka ba shi, amma kar ka wulaƙantar da shi. In baka da shi ka ce Allah ya baka. To sa'il daban yake da sawwal. Sawwal shi ne mai bara. Shi bai da wani sana'a sai kullum cin shi da shan shi da komai nashi sai ya roƙa. Wannan ɗin nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ba zai gushe ba yana bara sai ya zo tashin kiyama ƙwarangwal, ba nama a fuskar shi. Kuma kenan musulunci bai yarda da bara ba.
Masu sauraro, shirin Ina Dalili ke zuwa muku kai tsaye daga nan tashar 'Yanci mita 300.1 zango FM. Kuma a ɗakin na da shirye-shirye mun samu bakoncin shahararren malamin addinin musuluncin nan, Dr. Ahmad Abubakar Muhammad Gumi, wanda yake mana fashin baki akan abin da ya shafi yawaitar barace-barace da kuma sauransu a Najeriya baki ɗaya, musamman arewacin Najeriya. Inda mun ji illolin da ke tattare da waɗannan. Idan muka dawo za mu karɓi saƙo, idan muka dawo insha Allah za mu ji shin menene makomar rayuwar su waɗannan yara da a halin yanzu suke gararan ba akan titi, musamman waɗanda za ga su da iyayensu mata ne ma a cikin dare, kaga wasu ma na goye ne, wasu yanzu suke fara tafiya. Menene makomar rayuwarsu a nan gaba? Insha Allah idan muka dawo malam zai amsa wannan. Sannan kuma akwai hukuma, za a iya cewa ko sashi a ƙarƙashin hukumar kula da harkokin abin da ya shafi addinin musulunci da larabci na National Board for Arabic and Islamic Studies. Mun sa akwai cibiya ta musamman da take sanya ido akan abin da ya shafi almajirci da kuma yadda ake gudanar da shi, da kuma hukuma, sabon hukuma da za a iya cewa gwamnati ta kafa na batun abin da ya shafi ilimin almajirai. Za mu dawo, idan muka dawo insha Allah za mu ji menene tasirin su, shin ma suna aiki ko kuma ba sa aiki? Idan ba sa aiki, me ya kawo cikas ga waɗannan hukumomi insha Allah. Amma kafin nan bari mu karɓi waɗannan saƙonni insha Allah.
Dawa shirin Ina Dalili ke zuwa muku kai tsaye daga nan tashar 'Yanci mita 300.1 zango FM. Sannan muna tare da wato shahararren malamin addinin musuluncin nan, Malam Dr. Ahmad Abubakar Muhammad Gumi, inda muke tattauna akan halin da ake ciki na yawaitar barace-barace da ake a wasu yankuna, musamman yankin arewacin Najeriya. Kafin mu tafi malam, akwai tambaya da na yi na batun makomar ƙananan yara, wasu za ka gansu na goye ne ma, wasu kuma akasin haka, waɗanda za ka ga ƙila sun fara tafiya ne ko kuma sun ɗan tashi. Menene makomarsu a nan gaba idan har aka ci gaba da haka?
To, duk yaron da bai samu tarbiyya ba ko kuma ya koya daga uwayen shi ne
Da aka ɗauka uwaye suka ɗauka suna bara tare da shi, kaga wannan an riga an lalata mishi hankali. Zai tsammani duniya na ba ka iya tashi wurin mutum da zai zo da wajen kuma irin su ne muke magana ba yiwuwa an ja su, ɓarayi sun ja su, ƴan ta'adda sun ja su, ko su dinga wani abubuwa wanda yake zai ba tsari a cikin da za su shiga da su iya ganin cewa ya samu abin da ya so a cikin duniya ita ce samu abinci.
Wannan kenan. To ban sani a ɓangaren akwai hukumomi da kuma cibiyoyi da za a iya cewa gwamnati ta kafa da za su riƙa kula da wannan ɓangaren, wanda har yanzu dai za a iya cewa ba a ga fara ganin tasirin abin sosai ba.
Eh, to wannan kawai ni akwai hanyoyin da ake to akwai dalilai na farko, curriculum ka san yadda za ka tsara da ma'aikatan da suka dace da ma'aikatan da kuma za su riƙa bibiya ilimin kamar an yi abu kawai an je an ajiye. Hukumar abun da ne nomadic education lokacin mulkin Babangida aka kafa ta. Na je na same su, suka ce eh, an gina an komai, amma kuma ba malamai, ba ba su kuɗin ɗaukar malamai ba. Saboda haka in komai kyan makaranta, komai kyan abun, ba malami shirme ne. Kamar jirgin sama ne, duk yadda mutane suka cika, in ba pilot aikin banza ne. Kamar asibiti ne, duk yawan marar lafiya da abubuwa, in ba likita aikin banza ne. To haka gwamnati ba ta iya aiwatar da abu in ba ta ajiye kuɗi na budget mai tsoka sosai ta ajiye ta akan kula da wannan abubuwa ba. Kamar yadda ake, kamar yanzu misali, ba gwamnati da ba ta tsoron juyin mulki, ba gwamnati da ba ta tsoron abun da za ka ga mutanen da ake tsammani za su yi wannan, za ka ga ana ba su albashi a kai mai tsoka kuma ana kula da su. Ashe in gwamnati ta yarda cewa ilimi shine zaman lafiya, ilimi shine ci gabanta, to za ta ɗauko maƙudan kuɗi ta ɓangaren ta sa a cikin ilimi. Shi yasa na je cikin wani jiha ne aka ce sun ɗauki kashi 31 na kuɗin jihan gaba ɗaya, yanzu za su mai da shi akalan neman ilimi. A cikin jihohin arewa nan akwai jiha wanda ta yi haka, yanzu da kwanan da na karanta. Wannan babban ci gaba ne. In dai an yi haka da gaske aka sa kuɗi, to insha Allah yan bayas za su ɗan bata kuɗi za ta yi aiki. Kwamishin na almajirai an ba su kuɗi za su yi aiki. Amma rashin ba da kuɗin ne, a yi ministry ko a ba su kuɗin ma'aikata kawai, ba a yi kuɗin ainihin aikin da za su iya gina wannan makarantu. Da kuma kamar yadda na ce a ƙididdige mana duka waɗannan malaman tsangaya ɗin nan, a ɗora su kan albashi, a ba su dokoki yadda za su karantar, a gina musu makarantu da abubuwa. In yi haka insha Allah za ka ga an yi maganin wannan al'amari.
Na'am. To masu sauraro, kamar yadda kuka ji dai, har ila yau shirin dai muna tattauna akan abin da ya shafi abubuwan da suke faruwa a faɗin Najeriya. Shin ta yaya kake ganin malam wannan zai iya kawo cikas a ƙoƙarin da ake na magance ayyukan ta'addanci wanda ya yi wa Najeriya katutu a halin yanzu, musamman arewacin Najeriya? Barin abu a barkace, ta yaya kake ganin alaƙar tsakanin da ke tsakanin sakin yaran a haka da kuma matsalar ta'addanci da yake fama
Ai ka duba 'yan ta'addan duka dukansu ai ba su yi karatu ba. Ba wanda zai tsaya ya karatu ya san abin da zai yi matsalar ya zama wani abu ka ga ya shiga ta'addanci. Duk 'yan ta'addan ai su ne ɗan abin da asalin su za ka ga almajiranci ne karatun shi. Iyakan karatun shi almajiranci ne. Saboda haka ashe tunda har mun gane, me yasa za mu bar wasu mutane su cikin irin wannan sifa, ba a gyara musu makarantu ba, makarantun nan kuma kawai a ƙara musu kuma wato karatun da yake mu da mun ɗauka ba na musulunci ba ne, alhali musulunci ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Muslim yake cewa antum a'lamu bi amri dunyakum. Ku mutane fa Kun fi annabawa sanin al'amarin duniyar ku. Al'amarin duniyar ku misali na ƙere-ƙere, na gine-gine, na abubuwan magani da kuma yanda ake tafiyar da al'adar mutane. Mutane sun fi sani. To wannan ilimin da ai shine in ka ce sociology, ai sanin al'adar mutane da yadda za ta tafiyar da su. In ka ce haddasa, wato yanda ake ƙere-ƙere, ake gine-gine. In ka ce tibi, yanda ake maganin, wannan ba cikin addini yake ba kai tsaye, a'a, koyon shi ake yi. Ashe kaga dole mu koya wa mutane wannan ilimi, ba kawai mu ce ya tsaya na da allo ba kawai na haddan Qur'ani kaɗai. A'a, haddan Qur'ani yana da kyau, amma kuma a haɗa shi da abin da mutum zai iya riƙe kanshi, abin da zai iya tafiyar da al'amuran al'umma gaba ɗaya. In ba haka ba shi ne suke zama yan ta'adda. Domin yanzu ka tara ta'addan nan 100 cikin 100, sai dai ɗan ba fitinanne, amma za ka samu duk wasu wani karatu ba sai karatun zaure.
Karatu.
Wannan duka su musulmai ne. Kuma abun mamaki shi ne masu almajirancin nan ba wani irin karatu ma suke yi ba, domin ka tsayar da su wani kace karanta ba ko da sabbi ne za ka yi iya ba. Saboda haka gashi ya ɓata lokacin shi wurin barace-barace, ya sha sanyi, ya wahala, kuma ainihin karatu ba bai iya ba.
Wannan kenan. Malam, bari mu ɗan taɓa ɓangaren abin da ya shafi duba da cewa kana ɗaya daga cikin mutane, ko in ce kai ne ma ɗaya daga cikin malami wanda yake tattaki na musamman na ganin an magance matsalar ta'addanci musamman a arewacin Najeriya. Mun ga yadda ka shiga lungu da saƙo na inda ake aikata waɗannan ta'addanci, ka zauna da su ka ji menene matsalar su, sannan kuma ya za a yi su daina wannan abubuwan, me yasa suke kai hare-hare akan al'umma da sauran wasu abubuwa makamantan haka. Ana
Fama da sauran wurare. To amma da muka mai da su makiyayan, su ne makiya, ana jefa musu bom da yaransu da 'ya'yansu, ana wani petrol bomb. Bom ne mai petrol wanda ba a duniya an hana amfani da shi ake jefawa ya ruɗe ƙona riga. Sai mutane suka ɗauke shi, to duk mutumin gwamnati, duk mutumin da ke gari, duk mai ya zama makiyin mu, za mu ga yaƙi. Saboda haka in sun samu wa'yansu dakaru daga waje makiya, za su buɗe musu hannu su shigo. Da ba haka ba da za ka ji su ne ke koran wa'yancan. To gwamnati ce, mutanen gari ma ya suka gane. Misali yanzu, wata baturiya 'yan Ingila take cewa suna mamaki ƙasan da akwai man fetur wai kuma mai yayi tsada. Yani ba su iya fahimta cewa wannan man fetur nan fa an same shi ne a wani ɓangaren ƙasa kuma ba a shiri da su, su ma suna yaƙin sunkuru, suna ƙoƙarin fasa mai, suna wani kaza. Mu ba mu iya siyasar lallashin mutane a haɗa kansu ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Mun zo da ake wahayi aka ce sahabban nan naka da muke magana kullum muna sahabbai sahabbai sahabbai. Wallahi da law kunta faddan ghalidha, kana da kaushin zuciya, wallahi za su watse su baka. Shi ma annabi rahama ta Allah ne, Allah ya sa rahama. Wato ashe dole mu iya siyasar jan hankalin mutane, mu shiga dajin nan mu jawo hankalin makiyayan nan, mu je yan IPOB ɗin nan a jawo hankalin su a kamar. Amma yan Niger Delta da yake su man kai tsaye ne gwamnati ke samun fa'ida shi nan take. Kaga sai da ta je su da su aka ba su duk abin da ba su. Akwai wani shugaban militants na abin nan Benin ya je gina university, mutum da ya gina university don kuɗin da ake ba su. To ni ban ca ba makiyaya ko wani ai ba wannan kuɗi ba, a'a, akwai hanyoyi, akwai hanyoyin lallashi, akwai hanyoyin jan hankali, akwai hanyoyin nuna mutum fa ana tare da kai, da kai ake yi. In gwamnati an samu gwamnati mai irin wannan, insha Allah za a ci nasara. Amma matsalar mu shine 'yan siyasan mu sun shiga gidan gwamnati, a sha'anin al'umma ba shi dame su ba. Abin da dame su, me zan yi, me zan kuma yi in kare lafiya. Amma sha'anin al'umma ne abin da ya kamata ba shi dame su ba mafi yawan su. Ba zan ce duka ba, akwai mutanen kirki, akwai masu kula da abin nan, ƙoƙarin iyaka abin da za su samu da kuɗin su, amma dai mafi yawa ba al'amarin jama'a dame su ba.
To masu sauraro, kamar yadda muka sani, kafin mu koma ga malam, za mu iya, kamar yadda muka faɗa, tashar 'yanci, za mu iya ba ku dama ku shigo domin ku yi tambayoyi ko kuma ba da gudunmawa a cikin shirin kai tsaye. Akwai lambobin waya kamar haka: 081, bari mu ware layi daban-daban. Layin maza 081 2026 3032, 081 20
2630326 layin da maza kawai za su kira. Mata su kira a 08088, afuwan, 08084488470, 08084488470 shine lambar da za ku iya kira domin ku ba da gudunmawa a cikin shirin kai tsaye. Na'am.
Alo, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sunana Salisu mai shago daga garin Marbanjo.
To, Salisu mai shago.
An gama, ina ma fata alheri da fatar ka kwanta lafiya. To ni an rama tambaya ta a gare ka. Wannan kura da ta taso a arewacin Najeriya kuma kana ƙoƙari a kanta a samu maslaha. Wannan kuka dai mun shi mun kai da na jini ba mu samu maslaha ba. Shin me yasa ba mu zuwa mu wa junanmu da Fulanin nan da Hausawan nan mu samu maslaha da kanmu? Tunda akwai wani ɗan ta'addan da yake cewa shi ya gane gwamnati kake haɗa mu haɗa, yana son sasancin nan. Don Allah don annabi malam, a yi mana ƙoƙari, masifan nan ta ishe mu. Ka san Allah ka sa malam ka gane a zo a jawo ƙungiyoyin mu ta Allah nan da ƙungiyoyin Hausa nan, tun da gwamnati ta kasa mana mu samu matsala. Allah Ubangiji ya maida ka gidan ka lafiya, ka tashi lafiya, daga Salisu Mai Shago Mai Banjo.
To malam, ka ji Salisu.
Kaga mutanen gari ma sun fara ganewa. Sun gane. Mutanen gari ma yanzu sun fara ganewa. Gwamnati ce ba ta so a tsaya a yi abin da ya dace. Ita kuma ba wai tana so a ci gaba da faɗa ba ne, a'a. In ba zaman lafiya akwai wasu maƙudan kuɗi na fitan hankali da ake fitar da su don maganar a samu zaman lafiya. To in kuma aka ce akwai zaman lafiya ba za a fitar da su ba.
Ba za a fitar da
Shi ne kawai.
To amma akwai hanya da za a iya cewa wai kamar yadda ya faɗa wai al'umma su zauna a yi sulhu su isu ba wai sai gwamnati ba.
A sosai, a nan Giwa wata wani lokacin da muke shiga aiki mun kira makiyaya da manoma har mun ba su ɗan adace wanda za su yi noma, sun zauna lafiya, sun yi noma, sun yi komai ana yi. Ko wannan shekarar nan na je an yi noma hanyar dajin Birnin Gwari, ba kuma wani abu ne ya kawo sulhu. Me sulhu bai yi wa sulhu khair, Allah ya faɗa wa sulhu alheri ne. Saboda haka yaushe ba a ce ba za a yi sulhu ba. Yanzu da gwamnati na so ta fitar da maƙudan kuɗi a kira duk wanda yake akwai hannun shi a cikin wannan al'amarin, a tsaya a haɗu a yi babban sulhu. Wannan abun zai bari, za a bari. Insha Allah.
To bari mu je ga mutum na gaba. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Abubakar Barka Ladiwa, barka da ƙoƙari.
Barka dai.
Ina gaisuwa ga babban malamin Allah, Allah ta da Allah ya da kwalu kwana.
Na'am.
Wato Adamu Jeji daga kamfanin fate da ke nan garin Jaji.
To Adamu Jeje.
Wato wanda ka yi bayanai, ni zan koma can farko farko ne farkon wajen maganan barace baracen nan.
To.
Idan aka duba al'amarin gaskiya na ƙara ɗaurewa, na ƙara ba da tsoro ƙwarai da gaske. Yanzu kamar yadda kai bayani ne, wata gwamnati wanda ma ba ba su ba shakka ya ƙoƙari ya yi waɗanda makarantu. Ko ni na ana ƙasa da ni na garin Labar. Sai wanda makarantar ma Allah da ita ta ci a zuba matsayin da ana ta koyarwa kai wurin da gaske. To amma sauran mu sai yadda ake ciki ba ta da yake na sa'an na biyu kuma ita kanta ai idan muka duba malam sai muka kawai ta ba tana ƙara an taimakawa wajen ƙara barace baracen. Dalili na kuwa nan malam rashin zaman lafiyar nan kullum maza ake kashewa ana bari da mata da yara ƙanana yana haifar da waɗannan abubuwa. Wannan tambaya na a nan shine a matsayin ku don Allah dan gaskiya idan ka kasa talakawan Najeriya kashi 10 kashi 7.5 gaskiya sun maka suna dawon zato. Wani irin yunkuri kuke yi da kai da irin su ko yaran malam Ɗayar Bauchi a je ku shugaban ƙasa din da halin da arewacin da ke ciki? Saboda 'yan siyasar nan gaskiya ba su suke abubuwan nan gaskiya ya kare ba. Sun yi ta can baki tsakanin kuma da minista ana ta wani ta can baki da shawarar su gwamnati ko ba za a kai su wasu ma ƙarshe abin ba. Kamar su koyar da kai na farkon nan. Wani irin kuma da kuke ku je ku shugaban kasa wannan abu fa a matsayin kai ga ma tsohon jami'in tsaro ne a ƙasar nan dabba. Don girman Allah ku je ku shugaban kasa an daga wata ƙungiya ta ƙara bullowa wanda wata bar Fulani wata bar Hausawa ba. Wani ƙoƙari kuke don Allah ma ku je ku ga shugaban kasa gaskiya akan halin nan da muke ciki?
To.
Don ku kuka rage mana kawai sai irin zaman yau.
To. To.
Bashir Kano mai kaya, don girman Allah ku muka samu abin da Allah ido ko kuma ke saurare mu ji abin da zaki.
To. Yana magana a matsayin ku na malaman addini waɗanda kuma suke so a kawo ƙarshen wannan matsala. Shin akwai wani ƙarin ƙoƙari da kuke wanda ba a sani ba?
Eh to, wato shi yadda gwamnati ke aiki a ƙasar nan shi ne yake kawo cikas.
Cikas ba?
Kaga wannan shugaba ya nuna yana so a yi sulhu a wani fuska, kuma yana taimaka wa su kuma jami'an da tsaro da suke so a cigaba da yaƙi. To shi kuma wannan abu ba yiwuwa. Farko sai an yi maganar sulhu. An bi an kai iyaka, an ga an ƙure a daka cewa ba zai yiwu ba, sannan ake maganar yaƙi. To ba ɗan tsaro suna kama su. Me ya kai Air Force da mutum ya kama mutum ya kulle makiyayi? Me ya kai soja ya kama mutum ya kulle? Ya kamata soja in ka kama makiyayi ka miƙa shi zuwa 'yan sanda, 'yan sanda kuma ku kai shi wurin hukuma. To yanzu an kama su, su iyaye da 'yan uwa za su zo su same ka.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.